An ce mana ƙin mutane, mutane ne fa, mutane, amma da wata siffa na sabo ko? An ce yana daga cikin imani. To kuma wannan na daga cikin laifin Ahlus sunna. Salafawa a yau suna ƙin wasu mutane. Sai a ce wannan laifi ne, kai ka tsarkake kanka, wala tazakku anfusakum, nan za a yi ta karanto maka. Kai ka tsarkake kanka, ka nuna kai mai tsarki ne kenan, waɗancan masu laifi sai kana ƙin su. To kun ga yadda ake juya al'amura. Wannan umarni ne aka maka. Ko nan gida Shehu Usman bin Fodiyo cewa in ka ga masu biki suna kalangu, suna kiɗa, suna kaɗe-kaɗe da rere, ba a amsa musu sallama, ba a musu sallama, ba a ba su ruwa, ba a komai, ba a musu sakan musu fuska, duk ba a yi. Yace ai mutane ne su ma. To amma gashi shi kuma yana koyar da kiyayya kenan. Saboda abin da aka ce wai shine ana koyar da wa'azin kiyayya. Kun je da aka canza aka munana abin ga kunnen masu sauraro. Ba shi isa wannan mai wa'azin turancin ya ce shi bai wa'azin kiyayya ba. Da aka ce mishi yana wa'azin kiyayya, hankalin shi ya tashi. To me alwala'u wal bara? Ai dole ne a musulunci da shi. To shi sai ya daga hankalin shi, shi bai wa'azin kiyayya. Dan haka sai aka gwada shi a gani. Tunda in ki bashi visa na zuwa Denmark dan yana wa'azin kiyayya, to bari a gwada shi ya daina wa'azin kiyayya. Aka yi mai tambaya, me zaka ce game da ƴan luwadi? Yace ba matsala, wanda sai yayi. Haka mai wa'azi yake, amma kar a tilasta ne. Ke kar a tilasta ne kawai, amma wanda zai yi. Haka aka ce annabawa su zo su faɗa. To ai ba za a yi saɓani da kuwa ba. Ce annabi Lodi ya ce duk wanda zai yi luwaɗin shi ya je ya yi, amma kar ya tilasta. Wannan wace irin magana ce? A hana su yake gaba ɗaya, ba kyau. To wanda suka yi fa, ce masu laifi. To shine ba a so a ji a yau. Don haka shi don ya samu bizan Denmark da ya daɗaɗa musu, sai ce ba laifi. Gaisawa da mata fa, in kina so kika ga baki ji kyaman gemu na ba in gaisa, sai ki bani hannu zan gaisa da ke. Ka ji abin da ya ce mata. Wai duk wannan mutane ina basirarsu? Ba su san waɗanne irin mutane ba ne waɗannan? Da waɗannan tambayoyi biyar da aka mai da irin miyagun amsan da ya bayar, babu amsa ɗaya da wani annabin Allah zai yarda da ita. Amma duk da haka, saboda hawa a zuciyar mutane, su dai ya musu. Kuma ku da kuka ce a yi hankali da wannan, ku ne yanzu masu laifi, kuna koyar da wa'azin ƙiyayya. To gashi na an koya mana wa'azin ƙiyayya, an ce mutanen sabo mu kyamace su, yana daga cikin imani. Kuma mun ji malami Alari ma ya gaya mana haka. To Allah subhanahu wataala ma ya gaya mana cikin Alqur'ani ai. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, me za ka yi musu? Shi iradi da za ka yi musu ƙiyayya ne ko soyayya ne? To kaga dukkan wannan salo ne guda a addini, shi ne alwala'u wal bara'u fil islam. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah a cikin musulunci. Wanda ya so dan Allah kuma ya ƙi dan Allah, wannan su suka cika imani ba. To yanzu ana karya gaba ne a cikin gaban usul na imani. Ku daina ƙi dan Allah, ba laifi ku so ɗin dan Allah, ba mu da matsala akan wannan. Tare da shi ba sun ɗan sharhi suka ce ƙasar Saudi Arabia tana koyar da ta'addanci tun yaro yana primary 1. Sai suka ɗauko littafin tauhidi suka nuna, suka ce ga wurin, saboda an nuna kaso wanda yake tare da kai na imani musulmi, wanda ba musulmi ba ka ƙi shi. Littafi ne al-usulus salasa na Muhammad bin Abdul Wahhab, shine aka rubuta shi ta sigan yara su iya ganewa. To wannan abun yana makafirai haushi, kuma Allah ya nuna mana dama addini haka yake, li yaghiza bihimul kuffar, kafirai su ji haushi da shi. Ai dama yana da kyau kafirai su riƙa jin haushi da yadda suka ga musulunci na budewa. Wannan daidai ne, tuntuna haka abin yake, ba bakon abu ba ne. To su haushin ya dame su.
Shi ne suke wannan magana, cewa ana koya ma yara ta'addanci. To su ɗin suna nuna ma nasu ‘'ya'yan cewa su so musulmi kamar yadda suke son nasu na addinin nasu na cikin gida, wanda musulmi mai barin gemu mai siffa kaza, a nuna musu siffa a ce dai da wannan ku so shi dan uwanku ne. Suna wannan akasi suke yi ba, sai su ce wannan siffar dan ta'adda ne, wannan ta'adda ne. Ko airport ka je, bincikenka daban ne, bincikenka daban ne. Duk dokarsu masu kawo mata ciwon kai su ne musulmi a kowace ƙasa kuwa. A daina aurar da 'ya'ya ƙasa da shekara 18, musulmi ne suka ce ba mu yadda ba. Kuma amma ba mu ji dokan dazzanan ƙasa da 18 a menene ba. Kaga irin waɗannan abubuwan duk musulmi ne ake gani fitinanne, shine kawai mai tawaye saboda imanin shi, kuma yaƙin ahalin sabo, 'yan sabo bai yadda da su ba, bai karɓe su ba. Dukkan inda musulmi yake aƙidar kenan. To kaga a cewa yau laifinka shine kasancewa kana ɗabbaka wannan abu, wannan rashin fahimtar addini ne. Saboda dole ne ya ɗabbaku in dai da imani a jikinka, dole ne ahalin sabo ka kyamace su. Allah ya datar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi. Sai mu tsaya nan insha Allah mu tashi wal imanu bi anna tauba. Na'am.